Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 16 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Ga takaitattun labaran a yau tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. PDP na son kotu ta dawo mata da kujerunta a Filato. Matatar mai mafi girma a Afirka ta fara aiki da nufin rage bukatun Najeriya na shigo da mai. 'Yan bindiga na ƙara tsananta aika-aika a yankunan Abuja a Najeriya. Hukumar tabbatar da ɗa'ar ma'aikatar a Najeriya ta gayyaci ministan cikin gida. An gano gawa uku tare da ta Nabiha. Cikakkun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi Mai Kano. Jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya ta buƙaci kotun ƙolin ƙasar da ta sake nazarin shari'un 'yan majalisun tarayya da na jihohi a Filato. Ya zuwa yanzu ɗaukacin kujerun jam'iyyar PDP 16 da ke zauren majalisar dokokin jihar a Filato sun koma APC ko bayan 'yan majalisar dattawa guda uku. Wakilan jam'iyyar adawar da suka sauya sheƙa zuwa APC duk albarkacin wani hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a kotun ƙoli da ke Abuja. Tuni uwar jam'iyyar ta PDP ta ƙasa ta isa kotun ƙoli da nufin neman sake duba ɗaukacin hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar da nufin a mayar mata da kujerun da ke da tasiri a mulki na jihar. Matatar man fetur mafi girma a nahiyar Afirka ta fara aiki a Najeriya kamar yadda kamfanin ya bayyana, wanda ya kawo ƙarshen tsawon shekaru da aka kwashe ana jiran soma aiki a masana'antar. Hakan ya sa a yau Litinin manazarta suka ce kan iya bunƙasa aikin tace man a yankin da ya dogara kacokan kan albarkatun man da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Matatar man da Dangote ta kafa kan dalar Amurka biliyan 19 tana da ƙarfin samar da gangan mai 650,000 a kowace rana, kuma tuni ta soma fitar da man gas da man jiragen sama. Kamar yadda kamfanin na Dangote ya bayyana a ranar Asabar, ya ƙara da cewa a matsayin matatar mai mai zaman kanta ta farko a Najeriya, wani muhimmin sauyi ne ga ƙasarmu. Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen kawo gurɓataccen mai a Afirka, amma tana shigo da man da aka tace domin amfaninta na cikin gida. Ɓangaren mai da iskar gas na ƙasar ya kwashe shekaru da dama yana faɗi tashi, kuma galibin matatun mai na gwamnatin suna aikin ƙasa da iya ƙarfinsu saboda rashin kulawa. Kamfanin ya bayyana ta a matsayin babbar matata ɗaya tilo mai zaman kanta mafi girma a duniya. Mallakin hamshakin attajirin Afirka ɗan Najeriya Aliko Dangote, tana bayan garin birnin Lagos, cibiyar tattalin arzikin Najeriya, inda take aiki tare da kamfanin tankin zamani. Ana sa ran kamfanin zai samar da kashi 100 na buƙatun Najeriya na man fetur, man gas, kananzir da kuma man jiragen sama idan ya soma cikakken aiki, in ji Dangote a bara lokacin da ake buɗe kamfanin. Aƙalla kashi 40 na albarkatun man da aka tace za a iya fitar da su a wajen ƙasa, in ji kamfanin. Kamfanin ya samu kusan ganga miliyan 6 na ɗanyen mai ya zuwa yanzu daga kamfanin mai na Najeriya NNPC domin fara aikinsa, duk da cewa zai iya ɗaukar watanni kafin matatar ta kai cikakken ƙarfin aikinta. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Wasu kafofin yaɗa labaran Najeriya sun rawaito cewa hukumar tabbatar da ɗa'a a Najeriya, wato CCB a taƙaice, ta gayyaci ministan ma'aikatan cikin gida ta Najeriya, Olubunmi Tunji Ojo, ofishinta don amsa tambayoyin da aka alakanta da badakalar da aka gano a ma'aikatar jin ƙai da walwalar al'umma, wanda ake zargin kamfanin ministan ya ci gajiyar kwangilar bogi na naira miliyan 438. Wata takardar da ta fito daga ofishin hukumar ɗa'ar a yau Litinin ya bayyana cewa hukumar ta aika wa ministan da ke fuskantar tuhumar takardar gayyata a shalkwatar ofishin hukumar da ke ginin ofishin gwamnatin tarayya da ke babban birnin Abuja. Takardar, wanda ke ɗauke da sa hannun daraktan bincike na hukumar ɗa'ar Gumi SP a madadin shugaban hukumar Murtala Aliyu, ya yi nuni da cewa hukumar ta gayyaci ministan ne bisa ikon da kundin tsarin mulkin Najeriya da aka yi wa gyaran fuska a 1999 shimfiɗa ta 3 kashi 1 da 3 cikin baka ta baiwa hukumar.
Bayanan da wasiƙar da hukumar ta aika wa ministan ta ce hukumar tana gudanar da bincike akan take ƙa'idojin da hukumar ɗa'ar Najeriya ta shimfiɗa wa jami'in gwamnatin don tabbatar da ɗa'a inda sunanka ya bayyana a fili. A makon da ya gabata ne 'yan bindiga sun kwashe mutane da dama a sassan birnin Abuja, sai dai wanda ya fi jan hankali shine lamarin da ya faru a yankin ƙaramar hukumar Warri da ta haɗa iyaka da jihohin Kaduna, Nasarawa da Neja. Da farko dai 'yan bindigar sun je yankin Kau inda suka yi awon gaba da wasu mutane masu yawa da wasu alƙaluman ke cewa sun haura mutum 20, daga bisani kuma suka shiga garin na Warri inda suka sake awon gaba da wani mutum da yaransa mata shida. Muryar Amurka ta kai ziyara sau biyu a yankin da abin ya faru inda ta yi ƙoƙarin samun tattaunawa da iyalan waɗanda abin ya faru da su, amma sun yi ƙin magana bisa halin firgici da suke ciki. Wani ganau da abin ya faru a gabansa ya shaidawa Muryar Amurka cewa 'yan bindigar da suka shiga garin Kau sun sace ɗan hakimin garin da sabuwar amaryarsa da kuma wani ɗan siyasa da iyalansa 10, ciki har da yaransa biyar da matansa. Ko da yake daga bisani sun sako shi akan cewa ya je ya haɗo musu naira miliyan 20 a matsayin kuɗin fansa da babur biyu da kayan abinci da dangin shinkafa, wake da taliya. A gefe ɗaya kuma sun ma 'yan bindigar da suka kama wani Alhaji Mansur da iyalansa, shi ma sun sako shi inda suka nemi ya harhaɗo musu naira miliyan 60 don fansar yaransa da dukkaninsu mata ne su shida. Ɗan jinkirin da aka samu ba a kawo kuɗin ba ya sa har sun bindige ɗaya daga cikin 'yan matan mai suna Nabiha a matsayin wani gargaɗi don su nuna da gaske suke yi. Daga cikin ƙarin 'yan rukunin gidajen da aka kashe har da wata 'yar sakandare mai shekaru 13, Folorunsho Ariyo, wadda aka sace tare da mahaifiyarta da 'yan uwanta uku. Mazauna rukunin gidajen sun ce masu garkuwa da mutane sun yi wa ƙarin mutum biyu kisan gilla ne sakamakon jinkirin ba su kuɗin fansar da suke nema da nufin matsawa 'yan uwansu biyu. Wasu shaidu sun ce bayan kashe ƙarin mutane biyun, masu garkuwa sun ƙara kuɗin da suke nema kan kowane mutum zuwa naira miliyan 100 daga naira miliyan 60 da suka nema daga farko. Mazauna yankin na shirin gudanar da zanga-zanga a yau Talata domin matsawa gwamnati ta kawo musu ɗauki wajen ceto ragowar waɗanda ke hannun masu garkuwa. Da alama dai an kashe su ne tare da Nabiya Alƙadiriyar, ɗalibar aji biyar a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, wadda ita kuma aka sace tare da mahaifinta da 'yan uwanta biyar a wani harin na daban a Abuja a ranar 9 ga watan. Labarin kisan Folorunsho Ariyo, kamar na kisan Nabiya Alƙadiriya, ya jawo kiraye-kiraye a social media inda ake ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Abuja. Masu garkuwa sun sako mahaifin Nabiya ranar Talata da cewa ya kawo kuɗin fansan 'ya'yansa naira miliyan 60 kafin ranar Juma'a, amma suka kashe Nabiya saboda miliyan 30 aka iya haɗawa zuwa ranar, sannan suka ƙara kuɗin zuwa miliyan 100. Wani kawun Nabiya ya shaidawa wakilinmu ta waya cewa a lokacin da suka je ɗaukar gawarta sun ga ƙarin gawarwaki uku, mata biyu da namiji ɗaya. Hedikwatar Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ceto mutane cikin aminci. Kakakin Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ACP Muyiwa Adejobi a cikin wata sanarwar da ya raba wa manema labarai ya ce tuni suka fara tsara aikin ceton, amma ya yi gargaɗin cewa aikin na cike da sarƙaƙiya, don haka dole ne a yi taka tsantsan. ACP Adejobi ya ce aikin zai ƙunshi ceto duk mutanen da aka yi garkuwa da su, sannan a tsara yadda za a hana aukuwar hakan nan gaba. Ƙaramar hukumar Warri da na yamma maso kudancin birnin tarayya Abuja ne da ta haɗa iyaka da jihohin Kaduna, Neja da Nasarawa, abin da ya sa masana ke cewa 'yan ta'addan da ke can ne suke kawo hari a yankin. An yi yaƙinin cewa kasancewar yanayin yankin ya zo daidai da na sauran jihohin da take maƙwabtaka da su na manya-manyan duwatsu da manyan dazuzzuka yana taimakawa 'yan bindigar wajen samun sauƙin tafka ta'addancinsu. Muna jiran ra'ayoyinku game da waɗannan batutuwan. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyan mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da YouTube. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.